Al'ummar gundumar Afaka sun amsa kira 100% fafutukar da masu ruwa da tsaki suke yi na ƙoƙarin samar da ƙaramar hukumar Rigasa wacce za a yi wa shalkwata a sabuwar Afaka. To sai da al'ummar sabon garin Afaka sun ba da goyon baya, wanda aƙalla aka samu ƙuri'u 317,400 da suka yi rijista domin samar da ƙaramar hukumar. Hakan ke nuna cewar an samu sama da kashi 100. An tattara alƙalumar mutanen ne a cibiyoyi guda 37 a faɗin Afaka, baya ga tsara kwamitoci daban-daban domin gudanar da aikin cikin ilimi da lissafi.
Cikin wannan bunch ɗin haka guda 10,000 kenan.
Kaga yanzu a cikin wannan, kamar yadda ya irga muku wannan, wannan yana da guda 1,000 jama'a. Idan aka haɗa 10, kowane ƙulli nan akwai guda 10. Kaga akwai ɗaya, kaga guda 40 ko? 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 7, 8, 9, 10. Nawa kenan? 200,000. 9, 10, 300,000. Wannan 10,000 kenan. Wannan kuma ga 7,400. Wannan shine ba da 317,400. Wannan su ne mutanen da aka samu na Afaka. Duk da na ce muku gaskiya, malamai da limamai da sarakuna za su shaida, za a ce wani gida ba su ga kowa ba. To malam ma ka ji ba mai ba. Saboda da za mu ɗauki mutanen Afaka, ina da yaƙini za mu iya samun mutum miliyan 1.
To, da ƙarshe dai aiki ya samu nasara. Nasarar da aka samu, an samu nasara na an yi rijistar mutum 317,400. A madadin target ɗinmu dama mu yi rijistar mutane 300,000, to yanzu mun yi 317,400, wanda shi ne kashi 105.8.
Uban tafiya Alhaji Mu'azu Ruma ya ce Afaka uwa ce, shi yasa aka tafi da ita.
Kamar yadda kuka sani, gwagwarmaya ce ta samo asali, an yi faɗi tashi na ƙirƙiro wannan ƙaramar hukuma. Tarurruka bayan tarurruka, duka a nan gurin babu wanda bai ba da gudunmuwarsa ba. To alhamdulillah, duka an samu kyakkyawar fahimta, an kai ruwa rana, an yi gwagwarmaya, an tattauna ba dare ba rana, 12 dare, ƙarfe 1 dare, duk mun zauna domin a samu maslaha. To alhamdulillah, ƙarshen ta dai an samu maslahan cewa an yarda cewa Rigasa Local Government Headquarters a sabon garin Afaka.
Yake kwamitocin sun yi aiki ne bisa kulawa da shawarwarin masana shari'a da malamai da iyayen ƙasa. Malaman addinin Musulunci da jagororin CAN sun bayyana fafutukar a matsayin kishin kai da kai.
Shawara ta biyu, duk wanda ya kamata a gani zai iya cewa wani abu na wannan abin ya yi nasara, to kowa shekara arena shi aje a gan shi.
Addu'a, ina mana addu'a gaba ɗaya. Ni roƙo nike guda ɗaya. A samu wanda yake da ɗan kwarjini game da al'amuran siyasa, wanda yake nan ƙaramin, wanda yake nan cikin al'ummarmu na Kirista, ya haɗu a cikin wannan kwamiti, a dama da mu, mu ma a yi da mu, domin wani rana mu ma za mu sha ruwa.
Kowa ya riga ya sani al'umman garin Afaka al'umma ne masu haɗin kai da kuma biyayya da duk inda suka tsinci kansu. To mu gode ma Allah a wannan jagoranci da aka ba da na mai girma ciyaman. Babu abin da za mu ce musu a matsayinsu na 'yan kwamiti sai dai Allah ya saka musu da alheri.
Yanzu haka dai dukkan kwamitoci ƙarƙashin jagorancin dattijan arziki Alhaji Mu'azu Ruma sun kammala dukkan aikace-aikace a matakin farko, yanzu kuma za su matsa zuwa mataki na gaba. Dan ba ku manta ba, makon jiya dukkanin majalisun tarayya da suka haɗa da dattijai da wakilai sun amince da ƙudurin ƙarin jihohi shida daga dukkanin ɓangarori shida na faɗin ƙasar nan. Da wannan ne za a karkasa zuwa matakai daban-daban a hukumance domin samar da ƙananan hukumomin a faɗin ƙasar nan.